Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar inna, kashi na 15. Da sauri ta juya don kuma suddenly ta haɗe rai, dariya ya ƙasan maƙoshi tare da ƙarasawa gare ta. Jawo ta ya haɗa goshinsu guri ɗaya, idanunsa ya rufe na mintuna kaɗan, kana ya sa hannunsa tare da grabbing bayanta. Dan tsalle ta kaɗan ta buɗe idanu tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Dariya ya kuma yi kafin ya ce, "Oh, dan nayi grabbing abuna kuma shine shikenan kike wani zazzare min ido kamar nayi sabon abu?" Matsar da bakin sa ya daidai kunnen ta yace, "I've seen and tested all." Bubbuga kafa ta fara yi tana mai pouting, ta ce, "Ni ni ni Allah ya Haisam, bana son wannan dirty talks ɗin." Capturing bakin ta yana mai dipping kiss ɗin su wanda bata yi resisting ba, ta fara mayar masa da martani. Sassaita tsayuwansa ya riƙe ta jikinsa ya ce, "Dirty talk baby, get ready, yanzu na fara. I will give you all the dirty talks yayin da nake placing ɗinki a jikin bangon nan and I will fuck the hell out of you." Hankaɗe sai tare da dukan chest ɗinsa ta nufa bedroom da gudu. Rike chest ɗin yana dariya har da kyakyatawa kafin ya nufa bakin bathroom ɗin. Ya murɗa ya ji ta sa lock. Matsawa yadda za ta jiyo sa ya ce, "Matsoraciya kawai. Idan kin gama tsoron naki ki sauko ƙasa, ina da magana da ku ke da Naila." Fita yana ƙara dariyan yadda ta zazzara ido kamar yana yayi wani zunubi babba. Sai da ta yi wajen minti 5 a cikin ɗaki ta ƙi fitowa, sai da ta tabbata ta daina jin motsinsa kafin ta fito ta zauna kan gado. Ta dafa ƙirjinta da ta ji yana faman bugawa. Ga wani stupid wetness da ya ziyarce ta, just kamar da TikTok ɗinsa kenan ma. Dafa kai ta yi, "Oh God help me." Cikin ƙaramar murya ta yi maganan. Katon hijab ɗinta ta ɗauko don ta fahimci yanzu ya Haisam in yana ganin ta ba a rufe duka ba, wannan wild lust ɗin nasa zai zo masa, an ita a yanzu ba za ta kuma yarda wani abu ya haɗo su ba. Dan ba lafiya, dan ba laifi ta ji mugun jiki. Zaune ta gansa a falo shi da Naila da ke ta karkaɗe kafa. Dan tun da ya bata clue ɗin wani abu ya shiga tsakaninsa da Bazza ta shiga dokin fushi. Dan ma Sali ta bata baki kan ai dan ya shaping ɗinta ba wani babban deal bane ba. Haka ba abin ya cire ba, abin da ya cire a cikin plan ɗinsu babu kuma abin da ya canza. Amma still abin ba ƙaramin zafi yake mata ba, musamman idan ta tuna yanzu fa Bazza ta ji abin da ta ji gurin Haisam. Dan ma da ita double dick take karɓa, ta samu gunsa kuma ta samu gun Musin. Although duk da yanzu ba wani so take ba, amma ta fi preferring Haisam kan Musin ɗin, saboda shi ɗin ta yarda shi na daban ne. Zama ta sami gefe ta yi a ƙasa yayin da ta yi saurin ɗagowa, ya yi saurin ɗago ta ya ɗora ta kusa da shi kan two-seater. Wani maƙoƙon baƙin cikin baƙin kishi ne ya ziyarci Naila, amma ta danne sa dan burinta yanzu kawai ya faɗa mata amfanin wannan stupid zaman ko ta samu ta bar musu gurin su. Wani rawar kai yake, ta fahimci tunda ya samu wannan sabon toy ɗin da yake wasa da shi, amma ta saka a ranta cewa lokaci ne. Addu'a ya fara gabatar musu kafin ya fara da cewa, "Ke Naila, ke ce babba cikin gidan nan. Although auren Bazla a kaina ya riga naki, amma hakan ba zai hana ki zama babba a gidan nan ba, tunda dama ko ba aure gaba kike da ita. So abin da nake son magana akan yanzu shine gaba ɗaya ku biyun nan mata na ne, an bani da niyyar ware wata cikin ku na ce tafi wata, a'a, hakan ba zai yiwu ba, saboda insha Allah zan kwatanta adalci tsakaninku. Abu ɗaya kawai nake nema gare ku wanda shine haɗin kanku, ku zauna lafiya, saboda idan ba ku haɗa kanku ba to zancen zaman lafiya babu, saboda a gida idan kaga an zauna lafiya to mazauna gidan ne sun nemi hakan kuma sun sasanta tsakaninsu." Jiyawa ya ga Naila wadda tunda ya fara magana take masa ruwan ruwan zagi a zuciyanta, dan ba ta da daman yi a fili yadda ya ɗauko wannan zancen. Nora bish face ɗinsa ya ɗora, ji take kamar ta shaƙe su su mutu baki ɗaya, dan gani take ma ya bala'in raina mata wayo. Ita tsoronta ɗaya ma kar a ce daga fara zuwa gun Naila ya ɗirko mata ciki, ta zo ta haihu cikin gida ta shiga uku. "Naila, da ke nake fa," muryan Haisam ta ji wanda yake ta mata magana, amma ta tafi cikin yanayi na zurfin tunani na hanyoyin da za ta tarwatsa su. Dan jiya ya dan jiyowa ta yi a firgice ta ce, "Na'am." Share shirin da ta yi masa ya ce, "I was asking you, kwana nawa kike so a raba girki?" Wani dariyar rainin wayo ta yi ta ce, "Ashe magana ta tana da amfani, ban sani ba. Na ta kawai za a kira ni ne a jawabin bogi, a yi jawabin bogi kowa ya watse." Ƙara zarar zamanta ta tare da ƙara gudun kafarta ta ce, Ni ba ku da case da ni, na ba ku shekara ma. Fuck her all you want, na san dai last last za ta daina maka daɗi, kuma sannan za ka daina wannan ɗaukin da kake a kanta. Na maka alƙawari." Wani uban kunya ne ya lulluɓi Bazla, ji take kamar lokacin da take having sex da Haisam tana gani. If not, ya aka za ta ce shi fuck her all he wants? Wani dariyar rainin wayo Haisam ne ba tare da yayi wani faɗa bai ce, "Oh, thank you, sweet Naila, and I assure you will fuck like no tomorrow. And guess what? Bazla ba za ta taɓa isa ta ba." Juya ya gun Bazla wadda maganarsa ta sa ta ji kamar ƙasa ya tsage ta shige. Dan duka rashin kunyar ta bai kai nan ba, kuma ba irin ta ya Haisam bace ba.
Jawo ta jikinsa ya yi tare da placing mata kiss a forehead ɗinta da sai da kumatunta suka yi ja. Murmushi yadda ya fahimci yanayin da take ciki, amma saboda ya ƙara bama Naila haushi, ya ɗago ta ya ɗora kan cinyansa ya ce, "Okay baby, kin ga an bamu shekara guda cir, za mu yi duk yanda za mu yi a cikin shekarun nan mu sami yan biyu, ko ya kika ce?" Ya ƙarasa maganan tare da ɗaga mata gira. Tunawa da ta da haɗuwarsu da bata ji daɗi ba, da sauri ta ce, "A'a Aunty Naila, mun gode, ai ba a shiga haƙƙin ki ba, ni ma ba zan so a min haka ba. In ni aka ma wannan ba zan so ba. A raba dai kwana bibbiyu and thank you." Da haka ta miƙe har da gudunta ta nufa staircase. "Shegiya," Naila ta ce tare da maido kallon ta gare sa da ya wani haɗe rai kamar ba shi ya gama shaƙa mata ba. Sai da ya tabbatar Bazla ta tafi kafin ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Careful Naila, kar ki sake kiranta shegiya. Ki san menene zan iya da wanda ba zan iya ba. So please let's cooperate, mu zauna lafiya a cikin gidan nan. Ba na son tension, it's final. Kwana 2 kowaccen ku za ta na girki duka ranar girkinta." Wani irin kukan takaici ta saka ta ce, "A haka kake tunanin za ka yi adalci din? Gabana kake ɗora ta kan cinye ka har da wani maganar sex and stuff? Ni tsakanina da kai Allah ya isa, kuma ni da kai when last muka yi having sex tare?" Wani kukan cin rai ta ƙara shakawa, dariyarsa ya haɗe tare da nuna mata laps ɗinsa ya ce, "Oya, zo ke ma ki zauna, an zan miki whispering dirty talks." Hannunsa ya ware kanta zo, amma ganin kamar ci mata fuska yake sai ta sake jiniyar kukanta. Ganin da gaske fa take yasa ya ƙarasa inda take ya kama dukkan hannunta ya ce, "Kalle ni nan Naila, don't pin duka abin nan a kaina. I'm very sure kin san we not having sex is not my fault. In dai zan zo gunki sai ki kawo min uzuri. In na nema ki zo room ɗina ki ce bacci zaki yi. Amma yau saboda yar karamar kanwanki kin fito da sabon jealousy." Dan leka fuskanta ya ce, "It's okay. In kika yi kishi na, na sani dole ne zaki yi, saboda na san ni am hot zaki yi." Hannun sa tare da kai masa duka ta ce, "You ain't being fair, ko ma menene dai." Hannuwan nata ya riƙe ya ce, "Okay matan." Cak ya ɗauke ta ya ce, "Let's start da kwana 2n nan da ke. Yau da daddare gaba ɗaya na ni naki ne." Duk da bata so hakan ba, amma ganin ta a arms ɗin Haisam ta cire duk wani abin da take da shi a ranta ta ce mishi ba komai. Although yana bata mai take so, amma jikinsa ne kawai gurinta, zuciyarsa kuwa yana gurin abar ƙaunarsa. Bangaren Bazla, duk da ba so take ya zo gunta din ba, amma sai ta tsinci kanta da damuwar rashin zuwan nasa. Tun asuba da ta tashi bata iya komawa bacci ba. Ta saba da yan aikace aikacenta don dan yin girki, amma Haisam ya mata message kan ta fito main parlor breakfast. Wanka ta yi after ta gama gyaran gurinta tare da kunna burner. Nude long body con ta saka don ta saka mini hijab. Perfume ɗinta ta ɗan saka kaɗan tare da ziran room slippers ɗinta ta nufa ƙasa. Bata tarar da shi ba sai Naila da still take cikin wasu banzan 'yan iskan short night da sai da Bazza ta tsinci abin ba kyan gani. Lami ta gani tana taya ta fito da kwanuka tana arranging kan table ɗin. A hankali Bazza ta ce, "Aunty Naila, good morning." Jiya Naila ta yi tare da ɗan iskan gasping ta ce, "Oh little sister, ashe kin fito." Karasowa ta yi gurin Bazza ta zauna kan kujeran da ke kusa da ita ta shafo gefen fuskanta ta ce, "Thank you fa. Sai da na ce na baku shekara cikin fushi kuma na yi tunani ba zan iya rayuwa ba Haisam na shekara ba. Na san kin fahimta me nake nufi tunda ke ma kin ɗanɗana me nake ji. Jiya was great, babu abin da Haisam ke shouting sai Naila Naila." Ta yi magana tana wani iya shege da jikinta. Wani disgusted kallo Bazla ta bata kafin ta ce wani abu ta ji muryar Haisam yana cewa, "So menene na yi missing?" Wani kallon takaici Bazla ta basa, don hakan nan ta ji wani haushinsa ya rufe ta, musamman idan ta yi imagining Naila da Haisam. Haka kawai ta ji wani bakon lamari ya ziyarce ta. Dan dariya ya da ya fuskanci halin da take ciki. Karasawa ya tare da zama don gudanar da cin abincinsa. Da sauri na ta bi ta basu ta bisa sai wani kwarkwasa take masa. A hankali ya jawo ta ya raɗa mata daidai kunnenta, "You smell like sex." Dan ya dan fara murmushi ya kaman wani abin kirki ya faɗa mata, yayin da ita kuma ta ci gaba da blushing tana mai danna haushin irin ita a dole wai kalaman soyayya yake mata. Take Baza ta ji wani sabon takaici ya rufe ta, ga wani kishi da ya zo ya lulluɓe mata zuciyanta. Ji ta yi kamar ta zabga musu wani ruwan ashar, amma gudun kar ta ba da kanta yasa ta taso tare da karasowa. Kamar ba ta so ta ce masa, "Good morning yaya." Dan murmushi ya yi replying shortly, "Morning." Chips and egg ne da toasted bread wanda da ƙyar Naila ta yi shi. Kofi ta haɗa ta zuba chips ɗin da kwai kaɗan, tana kai kwan baki ta ji Maggi yayi yawa. Tana haɗe na bakinta ta fara cin chips ɗin dan ba za ta iya cin kwai ɗin ba. Dan satan kallon Haisam ta yi ta ga shi ma kallon ta yake, amma tana ɗagowa yayi saurin ɗauke kai. Naila da ta ɗan fahimci abin da ke tsakaninsu ta fara shafa sa tare da wani kanainaye masa. Dan jawo ta ya ce yana mai raɗa mata inda ita kaɗai za ta ji ya ce, "Let me eat you, yau ma duka ni naki ne, kin manta?"
Wani taunan lips ta yi tare da wani giggling wanda Bazil ta kasa ɗauka. Buga spoon ɗin ta yi kan table da duka sai da suka ɗago suka kalle ta. Murmushin yaƙe ta tana mai miƙewa ta ce, "Enjoy your breakfast." Tana gama maganan ta yi gaba da barin dan barinsa a gurin. Tana shiga ɗaki ta wani saka kukan da bata san dalilinsa ba. Zuciyarta na faɗa mata ba son ta yake ba, kawai tana ba son sa take ba, kawai tana jin haushin yadda yake ma wata abu ne a gabanta. Ji ta yi ta an ɗaga ta dan ta ji ta kan cinya. Buɗe ido ta tana kallon sa, ƙoƙarin ƙwacewa ta tare da goge guntun hawayen dan kar ya gane ta. Dariya ɗan yi ƙasan makoshi ya ce, "Me yasa muna breakfast kika tashi?" Zumbura baki ta ce, "Na ƙoshi ne. An gani na yi kaman kuna buƙatar space kai da matanka, shi sa na tashi." Dan murmushi ya ce, "Okay, na ji. Shi kuma kukan da kike na menene? Ko dai an fara so na ne da har ake kishi na har haka? Ni da matata kuma a ce ba zan taɓa ta yadda nake so ba." Tashi ce za ta tafi ya riko ta ce, "Ina kuma zaki?" Fotin baki ta ce, "Zan baka guri ka koma kana taɓa matarka yadda kake so. Beside, ni na daina cin abinci ma da ku saboda na ƙara muku space." Tana faɗan haka ta miƙe. Jawo ta ya ce, "Wo yarinyar na haka kike da kishi? Daga kwana ɗaya har kin yi missing ɗina har haka?" Dan shagwaba ta fara yi, "Ni ya Haisam bana so." Dariya ya tare da capture lips ɗinta ya ce, "Ni ina so in between the kiss." Da ƙyar ta ƙwace sanin ba girkin ta ba ne ba. Har ya juya zai fita ta ce, "Ya Haisam, ina son dama magana da kai kan school, na manta kuma an tura min admission biyu." Dawa ya sa hannunsa a waist ɗinta ya matso da ita jikinsa sosai har suna jin numfashin juna. Nan take kuma tunta yi ja. Murmushi ya tare da licking earlobe ɗinta lokaci ɗaya kuma ta ɗauke wuta, musamman da ta je yana bin duk wani sweet spot ɗinta yana kashe ta da salansa. Daidai kunnenta ya raɗa mata, "Zan saurare ki amma sai ranar kwananki. Ki zo ɗaki na tun kan na dawo. I want to see you all naked and sexy in my bed." Ture ta sai tare da shiga ɗaki da gudu don yanzu lamarin na ya Haisam ya daina bata tsoro. To masu sauraron mu kasance a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mu kwana lafiya.